Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan yau kuka zo tashar Ɗan Isa 91, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A yau za mu kawo muku amfanin zoɓo a jikin ɗan adam. Ba shakka, da zarar an ambaci zoɓo, da farko abin da zai zo zuciyar mafiya masu sauraron mu shine wani abu ne mai daɗi da ake sha ko ake sarrafa wajen ci ko sauƙin sha domin ba da annishuwa ko kuma ba da nishaɗi. Sai dai bayan sarrafa shi wajen sha don jin daɗi, zoɓo na da matuƙar amfani wajen lafiyar ɗan adam. Saboda haka ne a wannan maƙala za mu ga irin amfanin da zoɓo yake da shi a jikin ɗan adam. Ba shakka ana samun zoɓo a cikin sauƙi, musamman a yankin arewacin ƙasar nan. Saboda haka ne muke ganin idan aka bayyana amfaninsa, za a gwada kuma mutane da dama za su amfana. Kafin mu tsunduma cikin wannan aiki, zai yi kyau mutum idan ya zo ya danna mana subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa. Zoɓo na ƙunshe da waɗansu sinadarai masu matuƙar taimakawa ɗan adam. Daga kaɗan daga cikin sinadaran ko akwai sinadarin tartaric acid, akwai sinadarin malvic acid, akwai sinadarin citric acid, akwai vitamin A, vitamin B, vitamin B2 da B3 da sodium da sauransu. Wani mai suna Dr. Ochukwu Erukune na jihar Ikko ya gudanar da bincike kan amfani da zoɓo ga lafiyar ɗan adam, kuma ya gano cewa za a iya amfani da zoɓo wajen rage haɗarin kamuwa da hawan jini. Daktan ya bayyana sakamakon ne a jami'ar ko kuma a hirar da aka yi da shi a kamfanin dillancin labarai na Najeriya, inda ya ce amfani da zoɓo ga lafiyar ɗan adam ba shi misaltuwa. Saboda haka yana da kyau mutane su dinga yawan shan zoɓo, domin shan zoɓo zai taimaka sosai. Kaɗan daga cikin amfanin da zoɓo yake, zoɓo, yawan shan zoɓo yana magani wajen gyambon ciki. Yadda mutum zai yi amfani da zoɓo shine zai samo zoɓo ya jiƙa shi, idan ko kuma ko ya jiƙa ko ya dafa shi, ya samo zuma idan ya huce ya zuba, sannan ya haɗa da man habbatus sauda. In Allah ya yarda, zai dinga shan su aƙalla sau uku a rana. Duk inda irin nau'in gyambon ciki ya kama ka, hakan za a samu sauƙi da yardar Allah. Sannan zoɓo yana ba da rigakafi ta wajen kamuwa da hawan jini. Ɓangaren masu hawan jini, kamar yadda muka faɗa, shan zoɓo yana taimakawa wajen rage hawan jinin. Saboda haka idan mutum yana fama da ciwon hawan jini, sai ya samu zoɓo ya jiƙa a ruwan sanyi, ya tabbata ya jiƙu sosai, sannan yake shan ruwan, da yardar Allah hawan jinin zai sauka. Masana sun ce zoɓo na saukar da hawan jini sakamakon yadda yake taimakawa wajen buɗe hanyoyin jini, yadda jinin zai rinƙa gudanuwa akai-akai. Zoɓo bai tsaya iya nan ba, shan zoɓo na taimakawa wajen saurin narkar da abinci. Bincike ya nuna yadda zoɓo yake ƙunshe da wasu sinadarai da ke taimakawa wajen saurin narkar da abinci. Hakan idan mutum ya ci wani abinci mai nauyi kuma yana son narkewa, to ya samu zoɓo ya jiƙa ya sha a ruwa. Zai taimaka masa matuƙa gaya. Shan zoɓo na taimakawa sosai wajen ƙarin jinin kansa. Idan mutum yana son ƙarin jini, tun a da za ka ji cewa ana cewa mutum ya sha zoɓo domin yana kama da jini. Allah yana ba da waɗansu alamomi ta wajen direct ma, idan ka ga wani abun ma za ka san cewa yin amfani da shi ta wannan ɓangaren to za a samu kariya sosai. To idan yau kuka zo wannan tashar ta Ɗan Isa 91, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samu. Wannan kashi na ɗaya muka kawo muku na zoɓo, kashi na biyu yana gaba.